Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, 'yan uwa, ina muna fata alkhairi. Jinjina ta musamman ga shugabannin ƙasarmu masu albarka, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Wato akwai wani abin da nake so in magana a kai ne, wanda concernant kama bisa ga mission d'Italie au Niger, wanda suka ba da bus de 42 places ga gouvernorat ta Niamey, wanda aka hito wai aka yi cérémonie fiye da mutum 100 aka tara, ko sama ga mutum fiye da 100 da wani abu. Malheureusement aka ɗauki wannan abubuwa har aka sa à la télé. Wannan gaskiya kamar yada mutuncin ƙasar Nijar ne. Yau ku sani da cewa ƙasar Nijar ta hita daga cikin ƙangi irin wanda ake taima Nijar reni kala-kala. Idan an ba da abin jika 200, wata ƙasa za ta ɗauko abin jika 200 ko abin jika 300, sai a ta ai ta gwadi ne à la télé. Wannan yada mutuncin ƙasa ne, wannan bai dace ba. Wannan kiran da muke yi ga hukumominmu na Nijar, dan Allah, ba mu ce a bar ba mu wani abu ba. Yau ko America ko ƙasar Rasha ko ƙasar China, ba ƙasar daga cewa in an ba ta wani abu ba ta so. To amma ba a towa a zo a yi talla ana gwada ma duniya ga abin da an ka ba da. Bus guda yau gouvernorat ta Niamey ita kaɗai ta hita sai bus irin wannan ɗa 100 ta sa cikin ƙasar Nijar. Amma bus guda da ikon ƙasa Itali da suke mission a cikin ƙasar Nijar, sojojin Itali da annan jibge cikin ƙasar Nijar wanda suke mission ƙarƙashin ambassade ƙinsu ta Itali da a cikin ƙasar Nijar, sun ba da bus guda. Wannan bus guda wai sai aka ɗauko ana cérémonie ana gwadi. Wannan wallahi yadda mutuncin ƙasar Nijar ne. Ba mu ce in an ba ku abu ku ce ba ku so ba, to amma ku bar shi en silence tsakaninku da wanda suka ba ku, tsakaninku da su. Ba wai sai an ɗauko wani abu an ba da shi an gwadi à la télé ba. Wannan wallahi yadda mutuncin ƙasar Nijar ne. Mu sani da cewa ƙasar Nijar ta biyo bisa hayya ta samun incin kai. Mun ce mun kori Turawa, mun ce mun ɗauko incin ƙasar Nijar ba da a rena ƙasar Nijar ba. Yau wannan babban reni ne a ce bus guda duniya har ta gani wai ga bus guda an ba ƙasar Nijar. Ku diba ga tagwayenmu 'yan Burkina, ku diba ga tagwayenmu 'yan Mali. Wallahi ni a kallon télé nationale na ƙasashen Mali, ina kallon télé nationale na ƙasashen Burkina. Wallahi ban taɓa ganin an ɗauko wata ƙasa ta ba Burkina wani abu ta gwada shi à la télé ba. Wannan yadda mutuncin ƙasarmu ne. Dan Allah ku bar irin wannan. Wannan kamar yadda mutuncin ƙasarmu. Yau bus guda a ce an tara mutane. To irin wannan da an kai, menene bambanci da 'yan siyasa? 'Yan siyasa fa irin wannan ne suke yi. In an ba su wani abu su ce wata ƙasa ta ba su, a ce wata ƙasa ta ba su, sai suna gwadi à la télé. Har aka mai da Nijar ƙasa matalauciya. To yau duk wanda ya ce hannun mai amsa aka ce kishiyan mai badawa. Wallahi duk wanda ya ɗauko wani abu ya baka, wallahi kana jin nauyi ne. Yau Turawan ga muna son mu samu incin ƙasar mu ta Nijar. An samo incin ƙasar Nijar, amma sai a ce Turawa su kawo mana bus guda. Bus guda wadda gouvernorat ta Niamey ta iya sayan ɗa 100n su ma cikin ƙasar Nijar. Wai a ce bus guda an tara mutane fiye da mutum 100, wai ana amsa wannan bus. Wannan gaskiya saƙo iya zo gare ku mahukuntanmu na Nijar. Dan Allah ku daina yi mana irin wannan tallar da kuke a hwaihwai. Wannan gaskiya ba darajar ƙasar Nijar ne ba ake ɗaukowa haka. Yadda mutuncin ƙasar Nijar ne wannan. Idan mutum wata ƙasa ta ba ku wani abu, ku bar shi en silence tsakaninku da wannan. Mu ba mu son ku gwada muna, ban ma son ku gwada muna. Saboda wannan yadda mutunci ne. Yau ƙasarmu mun ce muna son neman inci, amma kowane sarɓe an ka ba mu sai mu zo mu gwadi à la télé. Wannan yadda mutuncin ƙasa ne, kuma cin mutuncin ƙasa ne, kuma cin mutuncin 'yan ƙasar Nijar ne. Yau abin kumya ne wata ƙasa ta gama Nijar an ba ta bus guda. Kun gwadi à la télé, an gwadi en français, an gwadi cikin Zarmanci, an gwadi cikin Hausa. Yau duniya sai ta ga wannan abu da an kai. Wannan wallahi yadda mutuncin ƙasar Nijar ne. Dan ku kiran da muke gare ku, mahukunta masu albarka, da Allah in an ba ku wani abu ku bar gwadin shi à la télé. Mu ban ma jin daɗi zaman mu na 'yan gwagwarmaya, zaman mu na 'yan kishin ƙasar Nijar, wallahi yadda mutuncin mu ne ake yi. Wannan saƙo ya zo har ga gouverneur na Niamey, ya zo har ga autorité nigérienne, su san da irin wannan mu ban ma jin daɗi ne.
Su in dai su suna jin daɗi, su da suke cikin ƙasar Nijar, mu da muke ƙasashen waje muna jin kunya, muna ganin taƙaice irin wannan. Wannan sako, yan uwa, ko partager ne ya zo ko ta ina, saboda sako ne mai muhimmanci. Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kare ƙasar mu ta Nijar, ya ɗauka ƙasar mu ta Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Video na kamar kullum na ɗan Nijar ne, in ba ɗan Nijar kake ba, kauce ka bani waje. Magana ake ta Nijar, labu sannino. Yawwa. Da idan ka ce ma ɗan France, samari, tsoho ko tsohuwa, ko matashi ko ɗan tsaka-tsakiya, in ka ce mishi duka wani abu da France take takama da shi abu ne wanda ya samo asali daga Afirka, musamman ƙasashen ga uku, Nijar, Mali, Burkina Faso, za su ce maka ƙarya ne. Duk abin da ka gani gare mu nan France namu ne, aikinmu ne ba mu shi, ƙarfinmu ne ba mu shi, iliminmu ne ba mu shi. A lorki ba haka nan ba ne. La famille, abin da zai ba ku mamaki, yau mun tsinci kai irin kama cikin farin ciki inda ɗan France da kanshi zai hito irin yana bayyana kalamai marasa daɗi wanda duk mutum mai kishin ƙasa bai iya gaya ma ƙasar shi haka nan. An wayi gari yau ɗan France ya hito irin yana samari misali kamata ya hito yana waɗanga kalamai su ƙasar shi. Kusan wuta ta yi wuta. Wuta ta yi wuta. Inda ya fito yake bayyanawa, yake cewa France an gina ta ne bisa zalunci, an gina ta bisa ƙarya. Sannan kuma duk abin take takama da shi ba kamar irin sata zinari, sata uranium, sata ta duka wani arzikinmu na Afirka, wanda da shi ne aka gina ta. An wayi gari waɗanda take nan tana mulkin mallaka, take ɗauka kayansu ba tare da ta biya santi ba, sun tashi sun falga daga bacci, inda suka ce no, komi ya zo ƙarshe. Ya ce daga wannan lokaci sai kawai ta kamar yadda ya ce ƙasashe abun ga B, class B, an ce ƙasashe class B, ana nuna matalautan ƙasashe, shine suke ni da wannan kirari. Akwai A, akwai B. Mu ne B. Yanzu da mu da su wane ne B? Mu ne B ko su ne B? A bon d'accord. Bonsoir. Magana ga bakin mai ta hanka ce ta yi daɗi, ku saurare shi.
En France, ben c'est simple. Sachez une chose, la France a été construite, la France moderne, je parle, sur le pillage, le vol, l'extermination de masse, en Afrique et j'en passe, hein. Du coup, ce qui se passe aujourd'hui, c'est que bah, on colonise plus personne. Donc on ne prend plus, on ne vole plus le diamant, on ne vole plus l'or. Et du coup, les stocks qu'on a sont en train de s'épuiser, tout doucement, ils sont en train de s'épuiser. Donc le PIB de la France, l'endettement de la France. Alors on va piquer l'argent aux Français, on va piquer, enfin aux Français ou ceux qui vivent en France évidemment, hein, on va leur piquer l'argent, on espère rétablir, mais on ne rétablira rien du tout. N'oubliez pas une chose, la France a été créée sur le massacre, le vol, le viol et n'importe quel délit en tout genre. La France n'est pas héroïque, la France a exterminé, on a collaboré avec l'Allemand. Et aujourd'hui, on se demande pourquoi la France est en déclin. Eh ben, la réponse est simple. Plus personne a peur de la France. On ne peut plus coloniser personne. Parce
Famille, kamar yadda ya ce, mulkin mallaka ya ƙare. Sun taka wani mataki inda yanzu babu wani mai tsoron France kuma. Ta ƙare, mun gano lagonta. A daidai wannan gaba nake so na ce ma matasanmu, musamman matasanmu, musamman wanda ke kishin ƙasa, musamman wanga video, video ne wanda ya kamata a ce shi ma ya shiga lungu da saƙo. Lungu da saƙo. Ka tashi partager minimum kai mutum 50 partage. Saboda mi? Kamar muna sake yawu ne. Su 'yan France suna gane cewa mi asalin arzikinsu ga da inda ya fito. Mu matasa muna gane cewa mi asalin wanda suka danne mu ga inda abin ya fito. Kenan mi su suna ganewa, mu ma muna ganewa. Amma haka ba zai yiwu ba sai in video ya shiga lungu da saƙo, sun ji abin da su 'yan France suke waɗi. Sannan za ka gano cewa ashe abin da manyanmu ke waɗi gaskiya ne.
Saboda haka nan ta hanya guda ne saƙon zai shiga. Mu kama juna ta wannan hanya. Kuna yi ma bidiyo, kuna kallon irin wannan bidiyo, bidiyo ne wanda wani bai da, bidiyo ne wanda yake taɓa lagonsu. Duk lokacin da mutum guda ya kalli bidiyo, ya fahimci inda bidiyo sa gaba, to mu buƙatar mu ta biya, saboda ya gane abin da bai gane ba da. Kuma wannan shine muke so 'yan ƙasa su gane. In ɗan kishin ƙasa kake, ka ɗauki bidiyo ka sake shi lungu da saƙo. Baba Tiani ya ce zancen ƙasa ne, labu sannino hala hala mene ne ake ta hala hala le. Fulatanci ma yi tsoro. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so a yi mini sharing wannan bidiyon ya kai ga 'yan uwa 'yan Nijar. Wato, a ranar Juma'ar ta wuce, bayan nasarar da sojojin ƙasar Nijar sun ka samu a cikin ƙasar mu ta Nijar, bayan kashe 'yan ta'adda da sun kai ƙauyuka da birane, kama daga su Tilaberi da su Bada Gishiri da su menene ake ce gauri Tukunus. Mutane sun fito suna ƙaryata wannan labarin kan cewa sojojin ƙasar Nijar ba su yi wannan aiki ba. Ƙarya ce ake yi da wannan labari da ya fito. Mu da muke da hujja a hannunmu, kamar yadda muke da ita a cikin tafin kafafunmu, wanda ta wuce mu aje cikin ƙwaƙwalwa, muna aje ta a hannunmu ne saboda idan muna tafiya, hannun nan ba za mu bari wani abu ya taɓe shi ba, saboda hujjar da mun san muna da hannu. Haka zalika kuma a ƙasan kafafunmu muke ajiye hujja wanda ko da muke tafiya akan hanya ba za mu yarda mu taka wani abu da zai ji mana ciwo ba, bayan mun san da cewa muna da hujja a ƙarƙashin kafafunmu. Mai hankali ne zai gane. Donc, hujjojin da zan fara gabatar muku da su a nan shi ne, waɗanda ba su yarda da kashe waɗannan 'yan ta'addan ba, na san kuna kallo na, ina kallon ku. Wannan ita ce hujja ta farko, waɗannan ɗakuna da an ka ƙone, ga su kuna gani, an ƙone ɗakuna. Na farko kenan. Sannan na biyu, waɗannan su ne makamai waɗanda an ka kama. Voilà, makamai ga su nan, kuna ganin su bisa ne ko ƙasa? Kuna ganin su ko? Voilà, waɗannan su ne makamai, manya-manyan bindigogi. Ba Turawa ba ne ba, kuma sannan ba wai wasu 'yan ta'addan wata ƙasa ne ba, a'a, ce sont des Nigériens qui sont au Niger. Mutane sun fito suna ƙaryata wannan labarin, eh, ba a kashe ba, hayya hayya, waye mutu, waye tashi, waye, labarin ƙarya ne. Kai da ba ɓarawo ba, da an kama ɓarawo, menene zai tada ma da hankali? Il faut que ça soit clair, hein. Mu mun san da cewa akwai wani abu a ƙasa. Kamar yadda kuke ƙaryata wannan labarin, kai da ba ɓarawo ba, me ya kawo zancen dan an kama ɓarawo ka shiga cikin wannan al'amari? Kenan dai maganar Son Excellence Général Tiani Abdourahamane ta tabbata cewa waɗannan 'yan ta'addan ce sont des Nigériens, suna nan cikin ƙasar Nijar. Ba jajayen Turawa ba ne, babbakun Turawa ne. Wannan maganar kuma ku tarba a satin da ya wuce, wanda idan ba ku san labarin ƙasa ba, waɗanda ba su yarda da wannan ta'addancin ba, za ku iya garzayawa a satin da ya wuce, wanda tele ta ƙasa take sakin duk sati irin ƙoƙarin da sojojin ƙasar Nijar sun kai da 'yan ta'addan da aka kashe, kama daga birni da ƙauye na ƙasar Nijar baki ɗaya. Duk inda wani lungu da wata kwana da wani daji na ƙauye na Nijar duka, za a saka muku shi a Télé Sahel don ku garzaya can domin ku samu tabbataccen labari. In ba ku yarda da hujjar da aka kawo muku ba, ku je a Télé Sahel wanda ake sakin labarin ayyukan sojoji na ƙasar Nijar chaque semaine. Chaque semaine, in ba ku sani ba, duk aikin da sojoji sun kai ba za a wallafa shi radda an kai aikin nan ba, akan wallafa shi ne duk sati ake sakin wannan abun baki ɗaya ake sakin shi. Irin ƙoƙarin da sun kai, irin 'yan ta'addan da an kashe, makaman da aka kama, ƙwayoyin da aka kama, wani ƙauye ne, wani ƙauye ne, cikin wace jiha ce, wani ƙauye, duk komi ku je can Télé Sahel za ku samu cikakken labari da farko har ƙarshe. Mubarak Nijar. Merci. Mai hujja a hannu baya zagi, haka mai abun faɗi baya zagi. Vive le Niger, vive Abdourahamane Tiani. A kashe su ko gobe, tsakaninmu da ɗan ta'adda kisa ne. A kashe a cire kai a sha mu ji daɗi. Mu kuma mun yi alƙawari, a duk lokacin da an kashe wani ɗan ta'adda, za mu fito mu wallafa ma duniya da cewa sojojinmu sun yi namijin ƙoƙari sakamakon kashe 'yan ta'adda da an kai a cikin ƙasar Nijar. Merci.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.